Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Momi take cewa, "Ai na ji ki Nihila, na ji abin da kika faɗa, to menene kuma dan yayanki ya sai miki mota? Dama ai a cikinsu shine bai miki babbar kyauta ba tunda kika zo gidan nan. Ki saki ranki kin je ki ci gaba da aikinki, idan ya zo sai ki yi masa godiya." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sai yanzu ta yi wata ajiyar zuciya ta ce, "To Momi, kin faɗa sai Ilham kuwa?" "Eh Momi, na faɗa musu, har sai ya Usman ma." "To shikenan, ki je ki ci gaba da aikinki, ki yi sauri dan Allah." Lila na wucewa Momi ta kalli ke ɗan motar da ke hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta haɗe tana zargin Abba na son Nihila, gashi yau ta ƙara gani da idonta. Ko me ya rubuta a cikin takardar oho, su suka sani dai. Abin da ta sani dai shine ita ce mace ta farko da ta zuga Nihila akan kar ta kuskura ta amincewa Abba. Duk da shine ɗanta mafi soyuwa a cikin zuciyarta. Alhamdulillahi, Daɗi zai dawo gobe. Tana aiki a kicin amma zuciyarta tana wajen wannan kyauta. Ina tunanin babu wanda ya taɓa sanar da ke cewa murmushinki abin so ne ga kowa. Kalaman suka faɗo mata a rai, ta tsaya da aikin ta yi shiru. Yanzu shi Abban ne ya turo mata da wannan kalaman? To idan kyautar mota Momi ta ce ba wani abu ba ne, shi kuma wannan kalaman fa, a matsayin me za ta ɗauke su? Kanta ta dafe ta ce, "Kai ya Allah," sannan ta ci gaba da aikin. Tsaf ta shirya kek ɗin, ya yi matuƙar kyau, babban kek ne sosai da ta haɗa cream fari da ja, ta yi adon da su. Ta yanka shi daga tsakiya ta saka cream ɗin wanda ta ɗan ɗisa ja kalo a ciki. Sannan ta sake raba shi ta saka farin kawai ba tare da ta sa komai ba. Yadda idan ka yanka shi za ka ga cikin kek ɗin ya yi kaloli hawa-hawa biyu, sama fari ƙasa ja. Momi ta shigo kicin ɗin tana yin tozali da kek ɗin ta ce, "Kai kai kai kai, masha Allah. Amma gaskiya wannan kek ɗin ya yi kyau sosai ƴata. Babu wanda zai gani ya ce ke kika yi shi." Nihila ta yi murmushi kawai. Momi ta ce, "Ya baki rubuta suna ba, ki rubuta sunanku a jiki, amma ki fara saka naki sunan sannan na Abba." "To Momi." Sauran kirim ɗin ta ɗauka ta rubuta "Happy birthday Nihila and Abba." Momi ta ce, "Yauwa." Sai ya ƙara yin kyau sosai. Ki je ki wanka, wadda za ta miki kwalliya tana hanya. Hannunta ta wanke ta ce, "To Momi," sannan ta fice daga kicin ɗin. Momi kuma ta kira Adala akan ta shirya abincin da za su ci anjima. Wanka ta shiga ta yi, ta fito ɗaure da tawul, tana goge jiƙaƙƙen gashin kanta. Momi ta shigo da leda a hannun ta ce, "To gashi in ji Faruk ya ce ga tasu kyautar nan." Cikin murna ta karɓa ta buɗe ledar. Wani kwali ne mai kyau babba, ta buɗe ta ga riga ne mai bala'in kyau ta bayyana, mai launin pink. Rigar daga ƙasanta ta baje, ga wani uban stone da ke jiki. Cikin murna ta rungume Momi ta ce, "Momi, ki ga rigar wallahi ta yi kyau sosai." Momi ta yi dariya, "Yau kam aini ina ganin ikon Allah a wajen nan. Ina ganin ikon Allah a wajen ƴan uwan nan naki, ki gani ko? Wannan ne abin da nake faɗa miki dangane da kyautar da Abba ya miki, shi yasa nace ki saki ranki." Nihila cikin ranta ta ce, "Momi kenan, dan baki karanta abin da yake cikin takardar ba ne." Cikin sauri ta shafa mai tare da turare sannan ta zura rigar. Ta juya bayan ta ce, "Momi, zuge min zip ɗin." Momi ta rufe mata rigar ta karɓi jikinta sosai. Albarkacin jikinta sun fito sosai masha Allahu. Momi ta ce, "Rigar kuwa ta miki kyau daidai kamar danki aka yi ta." Zama ta yi ta fara gyara gashin kanta ta ce, "Wallahi Momi ta yi kyau sosai." Momi ta fito daga ɗakin, ita kuma ta gama gyara kanta ta fito ta samu wata babbar cardboard paper ta yanka ɗaiɗai yadda take so, sannan ta rubuta "Happy birthday Nihila" da biro, sannan ta dinga bin wajen biron tana sa stone a jiki, fari da baƙi da kuma ja. Sai rubutun biron ya ɓuya, sai na stone ɗin kawai kake gani. Ta fito ƙofar falo da ta kawo ta cikin falon ta manna a nan. Momi dai ta zama 'yar kallo sai bin Nihila take da kallo. Mai kwalliya ce ta shigo tare da taimakon Iliya. Nan suka baje a falo ta fara yi mata kwalliyar, ta gani ta faɗa. Tun kafin a gama Momi ta yaba, da aka gama kuwa ita kanta mai yin makeup ɗin sai da ta yi mata hotuna. Ga wani irin style da ta yi mata na gyaran gashi. Momi kawai masha Allah take faɗa a ranta, tabbas Abba ya cuce su. Inda ya aure ta ko banza wata rana ta haifa musu yara kamar ta. Momi ta biya mai kwalliya kuɗi masu yawa sannan ta sa direba ya mayar ta gida. Ita kanta ta san yau ta yi wa 'yar gata kwalliya.
Da yamma sai Usman suka zo, gaba ɗayan suna zaune a falo, an kawo musu abinci kowa yana ci. Fitowa ta yi suka gaisa gaba ɗayansu kuwa babu wanda bai yaba ba. Usman yana murmushi cikin ransa yana yi wa ƙanin nasa fatan samun Nihila. Momi ta sa Adela ta shirya falon da kek ɗin da komai, sannan ta shirya lemuka a gefe. Falon ya ƙara tsaruwa yayi kyau sosai. Direban Ilham ne ya kai ta gidan Dida da Diana suka ɗauko su suka taho gidan gaba ɗayansu. Zuwansu ne ya sa Nihila tashi suka yi cikin ɗakin su. Aliyu ya ce, "Momi, ƙarfe 5 saura fa, me take jira ne? Ta yanka kek ɗin mana mu mu wuce ko?" Momi ta ce, "Lalle Aliyu ya zama dole a cika tara. Ka manta da birthday ɗin Abba kenan?" Aliyu ya ce, "Ya salam, wallahi Momi na manta, yanzu kam na san wanda muke jira." Usman ya ce, "Ni dama ban manta ba, na san yau Abba yake birthday, sai kuma da Nihila ta kira ta sanar da ni cewa ita ma tana birthday." Faruk ya ce, "Yau za mu ga wanda ɗan muskilan Momi zai yanka kek ɗin nan. Ko zai ba wa Nihila, Momi kina ganin zai bata kuwa?" Ta ce, "Kai fa Faruk haka kake da jan magana sai ka ce abokinka." Dariya ya ce, "Momi kin san min, wallahi ran nan na kama Abba yana kallon pictures ɗin Nihila, kamar fa yana ciki." Usman ya ce, "Ni fa na da ganewa, ku ne dai baku fahimta ba. Amma yadda yake kallon ta ma ai ya isa mutum ya gane akwai wani abu." Ajiyar zuciya ta yi, Usman ni kaina na san Abba yana son Nihila, amma ba zan iya masa magana ba. Zan zuba masa ido na gudun ruwarsa. Ban ƙara tabbatarwa yana son sosai ba, sai yau da ya aiko mata da mota, wai shine gift ɗinsa. Gabanin sa kwashe da dariya, Aliyu ya ce, "Lalle Abba, ko ita ce wannan sabuwar motar da muka gani a compound?" Mummy ta ce, "Ita ce Aliyu, kuma shi kansa ya san cewa abin da yake shirin yi ba zai taɓa yiwuwa ba." Usman ya ce, "Momi, saboda me? Me yasa kika ce haka?" Abba yana son ta. Usman, ka manta abin da Abba ya yi wa Nihila ne? Na sani Momi, abin da ya faru a baya ya riga ya faru Momi. Abba da Nihila duka yaranki ne. Ki ba shi dama ya nemi yafiyarta su yi auren su. Aure fa kace Usman. To ai ko Nihila ta amince sai na zuga ta rabu da shi. Waye yayi wasa da damarsa? Faruk ya ce, "Amma Momi muna son kasancewar ta cikin mu shi yasa." Shi ma Ali ya ce, "Momi, ni ina ganin a bar shi da yarinyar ya nemi yafiyarta yafi. Ubangiji da ya halicce mu mana masa laifi ya yafe mana. Ke kanki zaki ji daɗi a ce Nihila ce matar Abba, akan ya ɗauko wata ya kawo miki. Haba dai Momi ki duba mana." Cikin fushi Momi ta ce, "To ku haɗe min kai saboda ƙaninku. Ya yi mata laifi kuma sai ya gane kuskurensa abin da ya aikata mata." Usman bai ce da ita komai ba, ya tashi ya fito daga falon yana kiran wayar Abba. Ya sanar da shi cewa su taho gida yana neman sa. Bai faɗa masa cewa shi suke jira ya zo a yanka kek ba. Diana ta kalli Nihila, "Gaskiya kin yi kyau sosai masha Allah kamar amarya." Cikin sauri ta ce, "A gidan ya Yusuf ba, bari na kawo muku lemu, babu komai a fridge na." Fita ta yi ta bar su. Ilham ta kalli da Diana ta ce, "Wallahi akwai abin da nake zargi, kun san Allah? Ya Abba na ga alama yana son Nihila. Ba ga abin da ya bata baran nan?" Nan take ta ba su labarin komai. A daidai lokacin Nihila ta kawo musu lemuka ta ajiye musu sannan ta zauna. Diana ta ce, "Ai ni Ilham haka nake so, ya Abba ya haukace akan Nihila. Yadda za ta ji daɗin juya shi son ranta." Ta kalli Nihila ta ce, "Wallahi idan ni ce ke ko, riga da wando zan yi ta sakawa a gidan nan tunda mummy ba magana za ta yi miki ba. Ki dinga ɗaukan hankalinsa." Girgiza kanta ta yi, "Ba zan iya ba Diana. Da ne da kaina yake rawa nake iya yi masa komai amma yanzu ni ba zan iya ba. Ina fata dai ya so ni, shi ma ya ɗanɗana abin da na ji a raina. Ya ji irin ƙuncin da na ji a lokacin da ya ƙi ni, ni kuma daga baya sai na yi aure na." Diya ta ce, "Gaskiya Nihila kamar baki, kamar bai kamata ba. Tunda kowa ya fara fahimtar yana son ka, yana son ki, ki bar shi da wannan ma ya ishe shi. Me yasa zaki sai masa fatan ya ƙara son ki duk da ya ji abin da kika ji, kuma daga ƙarshe ki auri wani ba shi ba?" Nihila ta ce, "Dida kenan. Baki san abin da na ji ba ne, baki san wahalar da zuciyata ta fuskanta ba. To wallahi ranar nan har kuka na yi saboda takaici. Takaici na ɗaya zai je wajen wata zance, haka yana nufin baya so na kenan. Ni kuma na fi so ya so ni ta yadda zan nuna masa kuskurensa. Sannan daga ƙarshe na auri ya Yusuf kamar yadda shi ma ya ƙi ni ya ce zai auri wata. Da kam na so ya Abba kamar hauka, kuma na ji daɗin yadda kuka ce ya fara suna saboda lokaci yayi da zan ƙi shi na auri bare, kamar yadda ya ƙi ni a baya ya so bare. Amma yanzu soyayya ta kusan kwaf ta koma kan ya Yusuf, shi nake so kuma shi zan aura insha Allahu." Ajiyar zuciya Ilham ta yi, "To mun ji, komai dai Yusuf Yusuf to mun ji. Saura kuma an jima ki kasa bashi kek ɗin." Diana ta ce, "Shikenan Nihila, ni dama ba zan miki dole akan ya Abba ba saboda na ji ciwon abin da ya miki nima. Amma yanzu dai tunda dai taro ne ya haɗa mu a nan, dan Allah ki yi haƙuri kar ki ba mu kunya. Ki yi haƙuri, farin ciki ne ya haɗa mu kuma shi muke fata ya raba mu. Ki ba shi kek ɗin nan a baki please." A baki fa kika ce Diana, sai ka ce wani ya Yusuf. Dida ta ce, "Ai roƙon ki muka yi please." Shiru ta yi musu kawai domin kuwa ba ta tunanin za ta iya abin da suke nema. Ilham ta ce, "Za mu kai da Abba zai miki." Nihila ta ce, "Amma ta can kun ganta a waje." Gaba ɗayan suka ce, "Kamar ya?" Ta ce, "Sabuwar mota da take compound shine ya aiko min ɗazu."
Gaba ɗayan suka haɗa baki wajen faɗin mota. Diya ta ce, Ilham, na yarda da maganar ki. Diana ma ta yi dariya ta ce, gaskiya ni ma na yarda yanzu. Ta mota sai ka ce wadda ta kai masa budurci lafiya. Nihila ta ce, Diana, bana son wulaƙanci fa. Ni wallahi da niyyata na bashi key ɗinsa, amma wai momi ta ce idan ya zo na masa godiya. Ni ko ya Abba me zai faɗa min? A hankali momi ta turo ƙofar ɗakin ta shigo ta ce, to kowa ya zo, ku ake jira. Fita suka yi gaba ɗayan suka zuwa falon, sai fira suke cikin farin ciki. Da niyya Diana ta kalli siya Usman ta ce, ya Usman, bayan za a yanka kek ɗin ba ne? Kafin Usman ɗin ya bata amsa, Faruk ya ce, sai Abba ya zo, suna hanya, yana zuwa za su yanka tare. Dariya ta kama ta. Wato ta lura yaran momi ma gaba ɗayan su sun zo ne ma Nilha da Abba suke yi. Ta tashi ta ce, to mu fara yin pictures kafin ya zo. Daga cikin motar suka fito shi da Aslam, suna tafiya cikin kwanciyar hankali da aji. Hannunsa yana cikin aljihun wandon suit ɗin shi, ɗayan kuma ina riƙe da wayarsa da kuma jaket ɗinsa. Ya kalli Aslam ya ce, kana ganin wannan kyautar kuwa ta burge ta? Aslam ya ce, sosai ma kuwa. Ka san mata da mota, sannan motar ta yi kyau sosai. Dole za ta yi mata kyau idan ta hau. Jinjina kansa ya to amma wannan kalaman fa. Murmushi Aslam ya, haba Abba, ai wannan ma na san za su fi burge ta fiye da motar. Za su tsaya a ranta ne nake faɗa ma. Haba Fefe nawa, fefa nawa muka ɓata wajen tsara kalaman nan. Murmushi ya shi bai ce komai ba, cikin ransa yana fatan hakan. Ƙarasowar spot ɗin ke da wuya suka ci karo da rubutun da aka liƙa a wajen. Aslam ya ce, wow Abba, waye ya mata wannan abin? Murmushi ya, ban san waye ba, bare na ba tare da nake da kai ba. Aslam ya ce, ya Abba kenan, Abba na Nihila. Dariya suka ƙaraso cikin falon. Basu kai ga shigowa kuwa ya Faruk ya kashe wutar falon baki ɗaya. A hankali ya Abba ya ce, subhanallah. Kunnawa ya haske ya gauraye falon da ita, ya fara yin tozali, cikin ransa ya ce, beautiful. Ita ma ana kunna wutar falon idon ta ya sauka a kansa. Kalaman suka fara dawo mata, nan take ta gaggawar janye nata idon. Ta yi watsi da kalamansu daga ƙwaƙwalwarta. Gaba ɗayan suka haɗa baki suna faɗin happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, birthday, happy birthday to you. Suna ƙarasawa suka fara tafi, kowa yana dariya. Kamewa Abba ya a wajen ya kasa motsi. Ashe shirin da ake musu kenan, shi yasa ya Usman ya ce ya taho gida. Ya Ali ya ce, to mu dai lokaci a zo a yanka kek, wannan yaron duk ya ɓata mana lokaci. Da yara suka yi gaba ɗayansu, Nila dai kanta yana ƙasa ba ta iya cewa komai. Ya Usman ya kalle shi ya ce, to Abba, a ƙarasa mana, Aslam, Faruk, mu je dan Allah. Cikin aji ya ƙaraso ga gaban kek ɗin, mamaki duk ya kama shi. Diana ta janyo Nihila ta kawo ta kusa da shi. Ita kuma ta tsaya daga hannun hagunta. Sun koya ta yi za ta yanka kek ɗin. Ya Usman, Nihila ya haka? Tsaya a yi muku pic tukunna. Ya kalli Faruk ya ce, Faruk, a yi musu pictures. Ya Faruk ya fara ɗaukar su pictures. Gaba ɗayan sun yi bala'in burge kowa. Dan ma babu wani fara'a da Nihila take yi. Nihila kuwa jinta a kusa da shi sa duk ta takura. Gashi sai binta yake da wani mayan kallo. Aliyu ya ce, Nihila, ku yanka kek ɗin mana, me ake jira? A hankali ta sunkuya ta ɗauki wuƙar yanka kek ɗin, a daidai lokacin shi ma ya sunkuya ya kai hannunsa, ta kai hannun saitin sauka hannunsa ta yi akan nata hannun, gashi duk sun sunkuya, hakan ya sa dogon gashin ta zubowa ta gefen fuskarta. Kallon hannuwansu ya yi sannan ya juya ya kalle ta, ita ma kallon sa tana nuni da idonta akan ya ɗauke hannunsa, amma sai ya share ta kamar bai gane ba. Hasken kyamara kuwa sai aiki yake a wajen saboda babu wanda basu burge shi ba. Kowa zai tunanin wasu shahararrun masoya ne. A hankali ta motsa hannunta suka yanka kek ɗin tare, sannan ta ɗago shi ma ya miƙe tsaye a hankali. Bakinta za ta kai kek ɗin, Diana ta taka ƙafarta alamar ta bashi, amma sai ta yi baris da ita. Ta ga kek ɗin cikin bakinta. Aslam da ya harɗe hannu a ƙirji yana kallon su cike da burgewa. Sai lokacin ya magana ya ce, no Nihal, ki bashi mana. Tak ta tsaya da hannunta, ita bata ci ba, ita kuma bata bashi ba. A hankali ta juya tana fuskantar sa. Ta ɗaga kanta ta kalle shi saboda ya mata tsawo. Gani ta idonsa a kanta, ko kunyar jama'ar wajen baya ji. A hankali ta ɗago hannun kamar bata so, ta nufi bakinsa da shi. Shi kuma ganin kamar za ta bashi kunya a gaban ƙannensu su Diana ya sa cikin aji ya ɗora duka hannayensu biyu akan nata. Wani irin zuri ya ji a jikinsa sakamakon laushin da ya ji a hannunta yana da shi. A hankali ya kai hannunta bakinsa, ya kari kek ɗin, ɗan kaɗan ya ci, sannan ya sake kai hannunta bakinsa ya kisin bayan hannun nata sannan ya saki hannun. Faruk da ya ga pics ba zai yi ba, sai ya musu bidiyo kawai. Diana da take ziga Nihila akan ta bawa ya Abba kek a baki sai ta yi shiru tana ganin ikon Allah, tana ganin yadda ake bawa masoyi kek. Ita tana ganin idan an bashi a bakin ma yayi, ashe dai nasu salon daban yake. Shi kuwa bai jira kowa ba yanko wani kek ɗan ɗan ƙarami ya nufi bakinta da shi. Kin buɗe bakinta ya zuba mata ido yana kallon ɗan ƙaramin bakinta ya ce, "Open your mouth." A hankali ta buɗe bakinta ya saka mata kek ɗin, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyin, maganar Ilham dai ta zama gaskiya. Yana saka mata duk falon aka hau tafi, sannan kowa ya zo ya yanka yadda yake so.
Jiki a sanye Naila ta zauna a kujera ta kalli ya Faruk ta ce, "Ya Faruk, ka turo min pics ɗin ta WhatsApp gaba ɗayan su, har da wanda na yi na ran nan a wayarka." Cikin mamaki ya ce, "Wayata? No, wayar Abba kika yi, ya turo miki." Shiru ta bata sake cewa komai ba. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.